To, masha Allah, masu sauraro, Asma'u taku ta Kanawan Dabo, Baby na yi Basal. Kar a manta, har yanzu muna tare da bazawara yar gatan miji kamar yadda labarin ta yake tafiya. Kuma kamar yadda aka sani, lokaci a wancan ya ƙure mana sha'ani na yau da gobe. To yau kuma gashi Allah ya dawo da mu. Kuma mun tsaya ne a inda muka ji bayan sun rabu da wancan mijin yakan ɗauki nauyin makarantarta, sai ta tunanin cewa to tunda an rabu ma Nonis ya ci gaba da wani ɗaukar ɗawainiyarta. Mun ji aure na ɗaya, mun ji na biyu. To daga nan sai mu ce wani da masu sauraro, me ya ci gaba da faruwa? Wani auren aka yi ko kuma zaman da baro aka yi?
To dai daga nan gaskiya, to bayan mun riga mun na gama wannan abubuwa na nasa din, na riga na fita daga sha'anin shi. To kuma kawai dai ina dai ta sabgar dai rayuwa, kin san. To dai muna ina nan kuma sai akwai wani makocinmu. Shi kuma haka dai babba ne, don gaskiya ma mahaifin ƙawata ne.
To baba ne kenan.
Baba ne gaskiya. To dai ya fara mun magana, tunda daman ya fara yi mun magana kafin na auri shi wannan.
Na tsakiya.
Wannan na tsakiya.
Na biyu kenan?
Na biyu. To ni kuma a lokacin gaskiya ban bashi amanna ba. To dai still sai ya ƙara dawowa a wannan karo na biyu. To ya dawo wannan karan na biyun kuma sai kawai ina zaune a gida, kawai sai aka tura aka yi kirana.
Na.
Sai na je. To na je kawai, to matarsa ba ta nan. Sai ya kira ni. Ni kuma Cikin gidansa.
Gidansa kenan? To.
To gidansa irin akwai shago irin aljihun zaure ɗin nan. Sai ya kira ni Irin shagon nan na zaure.
Aljihun zaure. Me na cikin tsoro kenan.
Me na cikin tsoro, kin san shi na waje a tunaninsa an shiga ciki. Na ciki kuma bai san ka shiga ba.
Ikon Allah.
To sai ya kira ni cikin shagon, ni kuma ina ganin kawai ya kira ni wannan shago, sai na ce kai, kawai sai na fito da gudu. Saboda kin ga ai ba za ka yi wa mutum kyakkyawan zato akan irin wannan abun ba gaskiya. Tunda ya za a yi yauwa, kuma shi ba yaro ba.
Shago kuma na cikin zaure.
Kin gani ma kuma ba karamar yarinya ba. Ga yarinyar shi kuma a gidan lokacin tana zaman gida, kuma ita ce nake gaya miki ƙawata ce.
To.
Ita kuma matar shi ba ta nan. Still dai ba kowa a gidan.
Kin ga dai ba zai yi ba.
To ni kuma kawai da naga haka sai na gudu, na zo haka sai nake gaya wa yayanmu. Tana gidanmu, sai nake gaya mata ai gashi gashi. Sai ta ce dan larabu da shi wannan mutumin. Sai na ce ni ma dai gani nake wannan mutumin anya kalau yake. Sai irin dai na fita daga sabgar shi. To bayan nan na je zan wuce kuma yan kwanaki haka, na je zan wuce, yana zaune a ƙofar gidan shi, sai na tsuguna, baba ina wuni?
Aka gaisa.
Yauwa dai irin da na gaishe shi. Sai ɗaya abokinsa yana zaune sai ce ai to mu ba za ki tsaya a gaisa ba? Sai da ce to gashi kun banda wannan gaisuwar kuma wacce zan yi, tun na riga na gaida wannan shi, ai shi ne babana, kai ai ba sai na gaishe ka ba, a mu ba mu yadda waye waye, kin gane. Shikenan to dai na taho gida. To bayan nan sai ya ƙara turowa, ya ƙara cewa in zo. Lokacin ina yin rantin ɗin kasuna a ƙofar gidanmu.
Haka.
To sai ya zo bayan shagon na tsaya, muna tsaye da shaga, sai na ga to ai kin ga babba ne kuma in tsaya ɗin nan, kin ga ai zaka tsaya, shi ya tsaya ai ba girma.
Gaskiya.
Sai irin na dan sunkuya haka, ina sunkuya, a tashi gashi, ni ba a min irin wannan tsayuwa kusa da ni, eh tashi tashi. Kawai ni dai sai kawai na ɗauka to wannan mutumin gaskiya akwai matsala. So bayan nan dai magana dai ta dan fara wannan da shi, ni dai irin dai ba wai son sa nake yi ba. To a lokacin har ma ita ƙawata wata taɓa zuwa take tambaya ta wai ta ji a gari dan Allah da gaske ne mahaifinta yana so na?
To. Baba ya ce ina.
Eh, baba ya ce yana son ki. Sai na ce ni kuma sai na nuna mata irin kai gaskiya ba ai ba. Dan Allah ki gaya min tsakani da Allah, wai ma an kusa auren gashi gashi. Sai na ce a'a, to bari ma ki ji ni in gaya miki gaskiya, ni baban kuma bai mun ba, ni ba sha irin tsarin mazan da nake Na gaya mata.
Kika gaya mata?
Ke dan Allah wance yanzu dan Allah baban namu ne zaki ce bai miki ba? Na ce bai mun ba. To ita ba mahaifiyarta ce a gidan ba.
Na gane.
Wata ce daban, ita mahaifiyarta ta riga ta fita a gidan. To kin ga ko da za ta ɗan yi kishin Dan kishin ma da za ta yi dai dan kaɗan ne.
Ita take so a ƙaƙaba ki. Haka ne.
To shi ne ni dai na kukushe dai haka abin da ya ta tashi ta tafi, kin ga ba za ta ƙarfafa abun ba. Sai ta tafi. To bayan nan ta riga ta yi aure. Bayan ta yi aure, to kuma shi dama irin matafiyi ne haka, ya tafi. To bayan ya tafi kuma dai haka dai muna ɗan yin waya da shi, muna ɗan yin waya da shi haka. To kuma sai irin dai nake Gwada shi haka da wasa. Sai kin ga akwai ita yayin mu, sai nake ce mata kawai rabu da shi, gara zan wanka.
To.
To na ce gara zan wanka.
Garawan kotu. Garawan da yawa.
Na ce gara zan wanka. Ta ce to Allah ya taimaka. To ashe dai kin gani ce garar. To ƙarshe dai kin ga muka zo.
Kin wanka ɗin?
A to zan wanka na ina fa na wanka.
Bai ba.
Eh, kin ga ai ban wanka din ba. Shi kuma sai Shi kuma sai ya ce kawai Ina, shi kuma sai ya ce kawai ai shi kuɗi zai turo.
A inda ya bar aikin wanka. wankin da kika yi shi ma ya wanka. To.
Zai turo da kuɗin aure. To lokacin gaskiya har matarsa ta ɗan fara haukar abin. Irin dai tana ta faɗa waye, kin gane mu in ta gan mu zagi ta yi ta faɗan makar magana haka, har ƴan uwana maza duk za ta gan su haka ta dinga faɗan faɗan maganganu. To dai aka kawo kuɗin aure, yana can aka kawo kuɗin aure. Bayan nan aka zo aka ɗaura aure.
Duk kika aminta.
Eh. Aka ɗaura aure. To ai kin gani a lokacin gaskiya da ba na ce miki na ce masa zan wanki gara ba. To gaskiya daga baya abin da yasa na yadda har aka ɗaura min aure da shi. Na yadda ya kawo kuɗin auren shi, aka komai, aka tsaya aka ɗaura aure, saboda wannan shirman da matarsa take ta yi.
Na gane shi ya
Shi ya tunzura ni. Eh, shi ya tunzura ni. Kuma kin gane dama irin mun dai mun riga mun sayin dai halin ta, to dai Allah dai ya kaddara. To aka zo kin ga aka ɗaura aure, bayan ya dawo, to shi na faɗa miki shi irin wani irin namiji ne shi gaskiya, irin mazan nan ne dai marasa kunya.
To.
To ni kuma saboda haka sai na ƙi wannan ɗinsa. Don akwai ran da ya taɓa ɗauka ta haka ya tafi da ni. Na ce a'a, ba zai yiwu ba.
Tun kafin a tare kenan.
Tun kafin a tare. Ni kuma na ce dole gaskiya ba zai yiwu ba sai dai idan na tare. A'a to har ma sai na tafi na dawo ban kula ki ba. Na ce eh, ni kan ka tafi ma ban takarda.
To.
Oh, to dama kake ke so dan kan na dora miki idda. To dai tun daga ranar ya haƙura. Bai ƙara nema ba. Ni kuma daga ranar kawai sai na koma sai mana shimfiɗa a waje idan ya zo.
To me yana ku tarewa?
To shi da ya ce zai yi ɗan gyare-gyare. Shi dama buƙatarsa kawai a ɗan ɗaura auren, kin ga ina ga ko ya ɗauka.
Akwai
Yawwa, wata 'yar malasa ko? To kuma bai samu ba. To kin ga ya zo ya ƙara komawa. To dai ba a tare ba gaskiya sai da aka yi kwana 43 a lokacin. Sallah za a yi sallah babba. Sallah babba saura kwana 2 ya dawo na tare. To ya dawo na tare. To dai ran kin ga dama to matarsa ita tana ɗaki ciki da falo. Ni kuma akwai ragowar ɗakuna biyu. Sai na yawwa, sai na ce zai bani wannan ɗakuna biyu.
Aka bai.
Sai ya ce min eh zai bani. Sai na ce to ɗaya zan yi falo ne, ɗaya zan yi bedroom da shi. Sai ya ce to ba matsala. To ashe bai gaya wa matarsa cewar ai zai bani wannan ɗaki biyu ba. Yana jin tsoro. Bai gaya mata ba. Har sai ranar da za a kai kaya na tukunna, ran da zan tare. Kawai sai in uwana suka kira ni cewar a to ai kin ga fa ɗayan ɗakin ai kaya ne ma a ciki, ba ma a kwashe kayan ba. Ce ba a kwashe ba kuma su suka ce min i. Kin ga lokacin ba ma ni da kujeru, da ya ce ɗaya zai bani ba zan siya ba. To kawai sai na sai kujeru tun da ya ce zai bani ɗaki biyu. Kin ga kuma to ya zo aka fara wannan rigima akan ɗaki tun daga ranar.
To.
Suka fara yan rigingimin su akan ɗaki. Ƙarshe dai na kira shi a waya na ce mishi to in fa ba za a ban ɗaki biyu ba, to za a dawo da kayana duka, gaskiya na fasa nima. Ce a to ai ba za a yi haka ba, gashi ai in Allah yadda ma za a yi settling din magana ko bai ba ya wuce. Shikenan gaba da ɗaki aka jera mun kayana. To dai ran da aka kai ni washe gari da safe da aka yi wanke-wanke, kawai sai aka ɗauko kwandon kayan wanke-wanke sai aka kawo min cikin falon nan.
To.
Sai aka ajiye shi. To da aka ajiye shi, ni kuma haka na fito na shiga cikin falon, ina shiga kawai sai daga kwando, kawai sai na ɗauko shi sai na fito da shi na ajiye musu a waje. Ina ajiye shi sai ta ɗauka ta mayar. Na ƙara ɗauko shi na ƙara dawo da shi.
To.
Ta ƙara ɗauka ta mayar.
Kuka yi ta yi dai.
Eh, to yana ɗaki sai na je nake gaya mishi cewar dama a cikin ɗakin za a dinga ajiye kwandon wanke-wanke, me yasa kowa ba zai dinga ajiye nasa to a ɗakinsa ba? Da ya fito ya magana sai ta ce to da tun da kake yin aure matan duk da kake aurowa wannan tafi su ne zaka ba ta ɗaki biyu? Ai ɗaki ɗaya kake bayarwa. Sai ya ce to wannan na ga dama na ba ta biyu. Shikenan dai da haka dai ya zauna dai ya ɗan yi matsala, ni kuma nace wallahi ba za a bar min kwando a ɗaki ba. To daga nan
Amarya mai kwando ke.
dare yayi, to wai tana bin sa bashi. Kin gani ban san an yi ba tunda washe garin da aka kai ni irin dai dan bashi na mikin san na dan kayan miya waye irin su ne.
Ba
To shikenan sai ta turo ya bata.
Da daddare?
Da daddaren wajen ƙarfe 9.
Na dare.
Eh.
Ɗakin amarya.
Ɗakin amarya kuma washe garin da aka kai ni.
Yaranta ta turo?
Yaranta ta turo.
Mm.
Sai suka zo suka ce wai ta ce a ba su, a ba da kuɗi.
Kai.
Sai ya ce aje a ce mata ta yi haƙuri.
Mm.
Ba kuɗi yanzu a hannun shi. Sai ta zo da kanta. Kawai tana zuwa gane sai ta fara caje shi.
A cikin ɗaki na
Eh, a cikin ɗaki yana kwance irin haka akan tabarma, kawai sai ta dinga murgina shi.
To.
Tana caje shi, ta caje riga, ta caje wando, tana ta yi.
Margina margina kenan. Ma inda lillahi.
Ni kuma kawai sai na tsaya haka da irin na zuwa musu ido, amma zuciya ta gaskiya ba ta min daɗi.
Mm.
Saboda na ga to daga kawo ni har za a fara min wannan haka. Shi kuma tana masa yana mata wani waƙa.
Waƙa.
Eh, wallahi tana yi kawai yana waƙa.
A da farin ciki suke yi kenan.
Wallahi. Eh to.
Wace waƙa yake yi? To ai daga rera waƙa za mu gane
To ai kin ga waƙa ce, ai kin ga ta da sunanta yake haɗawa.
Lalle za ki iya rero mana kenan.
Eh to ai kin ga ai sunan ku ɗaya.
A'a to ai daɗin rerewan ma kenan.
To kin ga sai a same meme a same ruwa a same bata san alhandu ba sai ta ga wuka a makogwaro. Yana ta mata waƙa.
Ina ta mata wani waƙa? A ita aka yi me haka take da.
Eh, yana ta rera mata. Yana ta rera mata waƙa. Ni kuma kawai dai na koma gefe dai zuciyata ta kule min tunda ai kin ga ba daɗi.
Mm. Haka.
A cikin ɗakin kai gara ta jira ya je ɗakin ta.
Mm.
To washe gari sai wani ƙanin shi ya zo. Da ƙanin ya zo irin dai sai ya kira mu ɗakin haka sai yake mana faɗa.
Mm.
Sai yake cewa kin ga ke an yi miki amarya ba ɗaya ba ba biyu, ya kamata wannan ki kiyaye duk wani tension da kike yi ɗin nan duk fa mun sani.
Mm.
Ya kamata ki kiyaye gaskiya duk wani abu da yanzu idan ya bullo mun gane matsalar daga ke ne. Shikenan shi kuma kawai inda na gane to wannan abun ya bashi haushi. To kawai sai ike gaya masa to aiwa ne jiya ta fara bullo da halayyarta.
Mm. Ya ce masa.
Ya ce masa ta me? Sai ike bashi labarin cewar ai ga yanda suka yi jiya. Ni kuma sai na ce wa kanin nan nashi, na ce to ai shi abun bai bashi haushi ba.
Tunda har rera.
Har kake bashi labari yanzu, to ai abun bai baka haushi ba. Saboda me kika ci haka? Sai na ce to jiyan har waƙa yake rera mata. Sai na ƙara rera masa waƙan nan ya ji eh ya dariya.
Eh.
Ya ce kai ba kai kake ba da kanka a cikin gidanka, me yasa ba za ka zama namiji ba? To kin gani da ko wani abu ne haka ya dan haɗa ni da shi, na riga na saba.
Mm.
Gidan kin ga da na fita ga kishiyoyi guda biyu, amma gaskiya mu muna ɓoye wa junan mu duk wani abu da kika sani wannan na tsakaninka ne dama da miji, dama an san duk wanda ya aure an san ai ba kawai zama ake haka ba.
Mm. Haka.
To ni gaskiya na saba ina wannan ɓoyewar dama, koyaushe haka ni zan ɓoye sai ya ringa ce min zaki daina ni. In dai wance ce zaki daina, wai ita kike jin kunya zaki daina. To ashe kwa zan daina din.
To.
To kawai ya zo ya tafi, kin ga yayi wata guda sai ya koma inda yake kasuwancin shi.
Mm. Mm.
So bayan ya tafi yan kwanaki haka sai maman shi ta rasu. Da maman shi ta rasu sai ya zo sai ya taho gida.
Mm.
Ya zo ne kuma sai yake cewa ai tare za mu tafi da shi.
In za ku koma kenan.
A'a, kin ga ai ni dama lokacin da muka yi aure da shi na manta. Lokacin da muka yi aure da shi ya ce zai tafi da ni can inda yake.
Can inda yake kenan.
To bayan lokacin da ya zo zai tafi nan da na ce masa ya batun tafiya, sai ya ce a shi dama bai ce za mu tafi ba.
Mm. To.
Ita kuma matar sai take cewa ai wallahi yanzu ba wata mata da zai kawo ya ce zai tafi da ita ko ina. Sai dai ya bata nan.
Mm.
Sai na ce to ai zai iya canza min gida, ta ce ba zai kwa canza miki ba. Ko wace ce sai dai ku zauna a nan.
Mm.
To kin ga ya dawo maman shin nan ta rasu. Da ya dawo maman shi ta rasu ya zo ya ce tare za mu tafi tare da shi.
Mm.
To sai ta ce ita ma sai ta je. Sai ya ce ke kin riga kin saba zuwa, ita ki batta saboda kin ga sha'ani ne na kuɗin mota.
Mm.
Kuma kin ga ban daɗe da dawowa ba yanzu gashi kuma wannan abu ya faru. Sai ta ce wallahi sai ta je. Ai ni ba ni aka sani ba, ita ya kamata ai ta je dan ta yi gaisuwa. Sai ce to ta bari in muka je muka dawo ta tafi.
Mm.
Ta samu ta ɗora wa kanta tasha. Aka dinga rigimar ta ce wallahi eh akan tafiya.
Akan tafiya.
Mun fito ma fa mun shirya mun fito. Ta ce ita ma wallahi sai ta je ta shirya. Gashi ta ce dama da yara guda biyu za a tafi. To dai mun fito ɗin nan ta fito ita ma gashi miyar da za mu tafi ma ita ta yi.
To.
Ta yi mana miyar da za mu tafi da ita.
Mm.
Kawai muna fito wannan kawai sai aka kira shi a waya. Hello ne in ji wata mariƙiyar ta kenan ta kira shi.
Mm.
Ka ce wa wance bani da lafiya. Don Allah ta yi sauri ta zo.
To, raba gaddama ke.
Ya ce to wance yanzu dai dole ki haƙura tunda yanzu dai ga wance ta kira. Ta ce dole ki je ba ta da lafiya. Yau shi inda ya ce ga waya kira ta.
Mu je in kai ki tasha. Eh, ai dama haka kake so ka tafi daga kai sai amarya, kai haka kake buƙata. Ita kuma burinta ba ta son kawai ta banni daga ni sai shi.
Sai an tafi da ita.
Eh, ita dole so take sai an tafi da ita. Ya je ya raka ta tasha. Don wallahi da nace mata ma ta yi mata sannu a da lafiya, Allah ya tsare ki, mata sannu, wallahi wata kalli inda nake ba.
To ai kin ga saboda ta ga ba ita.
Eh. Tun ta tafiya ba ita, kin ga da ni za a yi. Ta tafi, suka ya tafi, ya je ya kai ta tasha, ta tafi. Mu kuma mu ma muka zo muka shirya muka tafi. Muka je muka yi sati muka dawo.
A can.
A can. Muka dawo gida abunmu da muka dawo dai muna zaman mu normal, lafiya lafiya, dan har yana cewa wallahi da ke na fara aura ba zan taɓa ƙara aure ba. Ba eh.
Ana shan soyayya ba ta nan amma ita.
Ba ta nan.
An samu guri ke.
Ba ta nan, an samu guri.
Eh.
Ai da ke na fara so aura a rayuwata ba zan taɓa ƙara aure ba. Haba, ai haka nake son mace, waye waye. To ran da ta dawo, ita ta dawo sai kuma suka haɗu. Shi ya tafi area inda take, ita kuma kin ga a nan za ta sauka kenan. To kuma sai suka A tashan mota ne.
Tashan mota ce.
Shi kuma ya tafi shi ma ta area, sai suka haɗu a nan. Sai ya ce a ɗakin ta zai kwana, ni ma sai na dubure, sai da ce ni ma ban yadda ya kwana a ɗakin ta a ranar ba sai dai washe gari.
To.
To dai haka dai muka dinga rigima ranar a daren.
To ke me yasa kika ce bige ta ba?
Kawai ni ma san rigimar.
Amma naki ne a zahirance kwanan waye?
A zahir a'a, ai kin ga ta yi tafiya ne ita. A ranar ta dawo, kin san wasu suna barin irin wai irin haka, kin ga sai mutum washe gari su koma ɗakin shi. Wani kuma kin wasu kin san suna lissafi dai da girki. Ko?
To ina ga da girkin ta ita kila ko?
Ai ni ne riga na yi girki na.
Na gane.
A ranar ita yamma ta shigo ai.
Na gane, a kin yi girki kuma sai ki bata shi.
Yauwa, ni na riga na gama girki na gaba ɗaya, ita kuma ta dawo. To ni ma kuma sai na tubure na ce ban yadda ba. Muka fara rigima, shi ya ce shi ya rasa ya zai, sai wata makociyar mu ta shigo sai ta ce kaga kawai ka koma ɗakin can kai kwanciyar ka.
A raba gaddama.
Kawai a raba gaddama. Can kawai na ce na haƙura. Sai ya tafi can ɗin sai ya je ya kwana. To yan kwanaki dai ya ƙara tafiyar shi. To lokacin tana da ciki. To dai tun da ya tafi, in ya tafi lafiya sumuni muke zaune gaskiya.
Da ita.
Da ita sai ya dawo.
Ake samun matsala.
Ake samun matsala tunda ita kin ga ba ta son ta ga kuna tare da shi, ba ta son ta ga kun zauna a ɗaki ko ku kaɗai, ita dai ba ta so. To har ya zamto ya tafi ya je ya dawo. So bayan ya dawo ɗin ne ta fara fito da halayenta na sai dai in kuna zaune ta ɗaga muku labule.
Ban gane ba.
Kawai kuna zaune sai ta ɗaga muku labule, ita haka take so.
Ke da shi ne?
Eh.
In kuna zaune ko da yaushe?
Ko da yaushe.
Ko dare ko rana?
A'a, ba dai irin dare sosai ba. Amma dai yanzu misali kamar irin wai 8 haka, 9, 10. To gaskiya ba za ta bari mu zauna mu kaɗai ba.
Sai ta daga na to ta ce me?
Kawai dama in dai ta ga irin mun zauna haka mun sake labule, bari haka da rana. Kawai sai dai ta ranga cewa an ji sanyin waje, baka da aiki sai dai ka miƙa hannunka can, ka miƙa hannunka can. An tsufa ba a san an tsufa ba.
Take faɗi.
Take faɗa. Ko yaushe ita a cikin haka take, tunda ita ba ta son mu zauna haka. Idan kuma irin da ɗan zafi zafi ne haka gari in muka zauna, to shi kuma ba zai iya tashi ya shiga ɗaki ba. Gaskiya kin ga duk ranar da yake ɗakin ta, ni gaskiya da wuri ma nake kwanciya. Irin wajen 8 haka wai na shiga ɗaki, daga sallar isha zan shige ɗaki abuna. To ita kuwa ina, sai ta zauna har sai mun riga ta tashi daga gurin. Har sai mun riga ta tashi tukunna. To idan ya ga na tashi na shiga ɗaki, to ya san sai ya dinga cewa sauro kai, sauro kai, irin dai dan campaign ɗin nan yawwa, sauro ita ai wancan ɗakin ta ba sauro, ɗakin ta kuma ba zafi, bari an tashi in shiga ɗaki. Sai ta ce na tashi haka dai kake so, sai a tashi a shiga. Ai kin ga ba ta masa iso ba, kawai sai ya tashi da sauri sai ya shige. To dai muna nan gaskiya har ta zo ta haihu. Ana gobe zai tafi sai ta haihu. Ta zo tana ta fara ciwon ta, ta fara ciwon ta, muna zaune da shi haka a tsakar gida. To shi na faɗa miki ga irin mutanen nan ne dai gaskiya ba shi da baya jin nauyin abu shi kwata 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 gaskiya. To muna zaune haka tare da shi, sai irin ya miƙe kafa shi haka sai ya dora akan kafata. Tana fa azabar ciwon naƙuda.
To.
Amma in ga ya sai ta ƙare mishi kallo, ta taso daga ɗakin ta, ta dawo tsakar gida don ta zauna a kusa da mu.
To.
Tana zaunen nan ta can sai ta ciwo ya zo ya zo ciya ta kaiwa ka gyara rayuwarka. Ya ce da me? Ya ce da me? Ta ce da abin da kake yi, ga azaba ciwo na can taɓa.
Amma tana wani.
Eh, amma idanta Amma idanta akan mu.
Ba zai iya ruɗa ta.
Sai shi kuma kawai da ya gane me take nufi, sai ya ɗauke kafar shi. Ni kuma kawai na ɗauke kafar shi, sai na ɗora ƙafata. Kin ga ai zan gani shi, ni ma za ta iya min magana. Sai kawai irin ta ɗauke kanta, tunda ni kawai na ɗora kafafuwa na, na share ta kuma. Ciwon ta dai take ta yi, na tashi na tafi ɗaki. Shi kuma yana ganin na tashi, kawai shi ma ya tashi ya bi ni.
Ko ka bar ta a nan tsakar gida?
Eh, sai ta ai da ba dole ka'ida in dai muna zauna tsakar gida, sai dai mu mu tafi mu wata gaskiya. Ita ba ta iya tashi ta ban mu ba.
Uwar daka.
Eh, kuma shi gaskiya ba shi da faɗa, ba shi da rigima. Don gaskiya duk wasu abubuwa da za su faru sai dai ta dalilin ta. Mu yi wata rigima haka da shi, amma ba wai dan saboda wai haka kawai wai dan ya mun wai ko dan na mishi ba. Gaskiya lafiya sumul muke zaune tare da shi. Ta zo aka kai ta asibiti, ta zo ta haihu, kin ga ran da zai tafi kenan.
An wa tafiya zami. Ai ba zai ban mu a nan ba. Yadda lokacin na zai dai mai kafa da kafa. Ma da shiri na gaba.